Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
To fa, ana wata ga wata bayan kisan Ummita, wata budurwa ta fallasa yadda take warwarar kuɗin saurayinta ɗan ƙasar waje. Tana neman shawarar ku saboda ta ce barci take ji ta yi, barci take so ta yi amma ta kasa. Kowace shawara za ku bata, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Jama'a, bacci nake so in yi na kasa. Wani abu ne yake bala'in damuna.
Wata matashiyar budurwa da ba a bayyana sunanta ba ta shiga tashin hankali bayan samun labarin kisan da ɗan China ya yi wa Ummita. Budurwar ta damu ne domin ita ma tana da saurayi ɗan ƙasar waje wanda ta ci kuɗinsa ba kaɗan ba. A cikin wani bidiyo an gano budurwar tana roƙon jama'a da su taya ta da addu'a tare da bata shawarwari kan abin da ya kamata ta yi a halin yanzu.
Don Allah ku bani shawara. Don Allah ku bani shawara. Soyayya nake yi da wani foreigner, bana so in faɗi sunan ƙasa.
Budurwar wacce ke neman shawarar jama'a ta ce ko shakka babu ta ci kuɗin mutumin sosai, kuma yanzu ta rasa ya za ta yi.
Kuma har ga Allah na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi.
Budurwar ta ci gaba cewa, jama'a, bacci nake so na yi na kasa. Wani abu ne ke bala'in damuna, don Allah ku bani shawara. Soyayya nake yi da wani ɗan ƙasar waje. Ba na so in faɗi ƙasar, kuma har ga Allah na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi. Abin da ya faru da Ummita ya tsaya mun a rai, yanzu ni yaya zan yi? Ku bani shawara.
Abin da ya faru da Ummita ya tsaya min a rai. Yanzu ni ya zan yi don Allah jama'a, ya zan yi?
Sannan ta ƙara da cewa, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wayyo Allah na.
Dan Allah kada ku ɗauki abin nan wasa, jama'a ku bani shawara.
Don Allah kar a ɗauki abin nan wasa jama'a. Jama'a, ku bani shawara, ku dubi Allah, ku dubi Annabi. Ni ku faɗa min abin da zan yi jama'a. Ya zan yi? Jama'a, bacci nake so in yi na kasa. Wani abu ne yake bala'in damuna. Don Allah ku bani shawara. Don Allah ku bani shawara. Soyayya nake yi da wani foreigner, bana so in faɗi sunan ƙasar. Kuma har ga Allah na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi. Abin da ya faru da Ummita ya tsaya min a rai. Yanzu ni ya zan yi don Allah jama'a, ya zan yi? Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wayyo Allah na. Don Allah kar a ɗauki abin nan wasa jama'a. Jama'a, ku bani shawara, ku dubi Allah, ku dubi Annabi. Ni ku faɗa min abin da zan yi jama'a. Ya zan yi?
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.